Na rantse maka da Allah, yanzu ba an mana flashing ba, an ce mutum 1,000 ko da 500 ne?
Ko ɓangaren maza 1,500, mata 1,100.
To kaga 3,000 kenan? To yanzu billahi lazi ina rantse maka a 3,500 ɗin nan watakila kowanne a flashing da 500 biyar.
Ban gane flashing ba.
500 biyar a ce an biya su, magana ta huce, ta zama ƙarya, zancen banza. Ina sauran 2,000 da wani abu yanda muke zargi muke yi, ina aka kai su?
Amma ba an sallame su ba.
Shi ma kansa Malam a sallame su wane ne? Shi ma kansa malamin da i wannan ya tabbata dace ba a cikin musulunci. Aikin yi ta kamata ka ba mutum i zama mutum. Lokacin akwai sahabbai da suka je Madina, wani sahabi, wani mutanen Madina su zo ya ce a cikin mata na faɗi, nuna mun wacce kake so in sake ta a nan take aura. Ya ce ya gode, ya nuna masa hanyar kasuwa. Ya nuna masa hanyar kasuwa, sai gashi an waye gari yayi aure, yayi gida, yayi komai akan kasuwa. Amma haka kawai ka ɗauki mutum ɗan zaman banza ka ce wai ka ɗaura masa mace ba shi da aikin yi, ai kai ka san cewa baka taimaki addinin musulunci ba.
Tallafin da aka bawa angwayen da kuma amaran fa.
Wallahi baka taimaki addinin baka taimaki addinin musulunci ba. Abin da ka ba su tallafi wataƙila ba zai wuce 50,000 ko 100,000 ba.
A mata an ce 200,000 aka ba su, mazan kuma 100,000 kowace kuma da kayan sana'a, eh.
To kaga ba 300,000 ba? Ba 300,000 ba. Na rantse maka da Allah ba za ta ba su sana'a ba, dan dama a ƙone suke, a ƙone suke, akwai buƙata tare da su. Wasu kuma ƙarya ne masu kada baki suka ce kai mu je mu karɓo, idan mun je kawai kama gaban kin kama gabana. Duk an yi haka a gaban mu, kuma mun san wannan sirrin ƙaryar a siyasa. Su kansu malaman da suka ɗaura wannan, su sun san cewa sun zama malaman gwamnati, sai abin da gwamnati ta ce. Duk magana ce ta ƙarya. Mutum ba shi da aikin yi, ka zo ka ɗauki amarya ka bashi.
Kwanan nan fa aka jiyo ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, Sheikh Ahmad Gumi, yana goyon baya kuma yana yaba wa ma gwamna akan wannan namijin ƙoƙari da ya ce ya yi, domin wannan zai taimaka wajen rage fasadi a bayan ƙasa.
To ai shi galibi shi dama Galibi dama galibi kuma ana zargin sa dama da cewa malamin 'yan siyasa ne, ana zargin sa da wannan.
Amma dai ai ka san dai ko da yana harkar dai ai ba sa shiri da waɗanda suke gwamnati ko?
A ba za ka ce ba sa shiri ba. Ta ƙasa, ta sama ne za ka gani kamar ba sa shiri, amma ta ƙasa shikenan. Saboda abin da yasa shi kansa Gumi akwai ayoyin tambaya a kansa, tare da shi da wannan tsohon wa ike na Jos ɗin nan, Jingir. Yanzu kai idan ban da lalacewar Jingir ka zo kana tallan Bola Tinubu, Allah wadaran naka ilalace, girma ya faɗi, girmansa ya faɗi. Sai i wani naɗi na ƙarya na buge, wai shi malami ne mayaudari. Wannan ina kallon abin da ike akwai a musulunci ba zai faɗi gaskiya ba, wai sai dinga musulun musulun musulun, wai shi hadda wayan banza. Wani abin da isa nake so musulun musulun ba dan wannan gwamnatin bane. Ƙarya kake yi, duk girman ka na ƙaryata ka, wallahi ƙarya kake yi, saboda wannan gwamnatin ne, saboda ba dan wani abu ba, kana cin harkokin tsarin gwamnati. Tun da kaga malamin da ike da jiniya ana buɗe masa ƙofa, kai ka san munafikin malami ne, ba zai faɗi gaskiya ba. To haka Jingir ake masa. To don haka idan ɗan gidan Gumi ya ce haka, duk zancen banza ne. Su fito ba shi kansa ba ya zo ba, wannan maganganun da ya faɗa suka tada hazo ba a Kanan ba ne? Me ya kawo shi jihar Kano ya zo ya ce wai auren bazawarai gaskiya ne? Me isa ba za su faɗi lokacin Annabi ga irin abin da sahabbai suka ce a nuna musu kasuwa? Saboda irin waɗannan malamai su suke ta hallaka mutanen arewa.
10 da 20 fa aka yi, kwamanda, duba abin da za a kasa wa mace jari na ₦200,000, ko firinji ta siyo take yin kankara da shauran wasu kayan abubuwa na sanyi.
To kaga kakai magana magana to ai akwai sanyi, akwai kuma zafi.
Kana nufin ba za ta
Ai akwai lokacin da kankaran ma ina zuwa, akwai lokacin da kankaran ma ba za ta sayi ba, akwai lokacin da babu wuta, mu da ba mu da garantin wuta.
Shi mijin namijin shi kuma Yayan ma ka san ana yin firinje yanzu na sola ko?
Ko na sola ne, to ba sai kana da kuɗin sayan sola ba. Wannan fefan fa guda ɗaya 250,000 ne fa babba.
A ƙato ne wannan ai, akwai na 100,000, na dubu arba'in da biyar.
Babba. To ni irin sa na sa wajen guda 18 a gidana.
To amma na 45,000 ai zai isa a sa wa firinji guda ɗaya.
Wallahi ba zai isa ba, wallahi tallahi ba zai isa ba, ina gaya maka. To duk irin wannan zancen banza ne irin waɗannan malaman 'yan koran gwamnati. Da yadda Allah subhanahu wataala sai mun ga ƙarshen gwamnatin Abba, domin gwamnati ce da ba ta tafiya daidai. Ba wannan mahalukin da yake cikin birni idan ba lalatacce ba da zai zaɓi gwamnatin Abba, gwamnatin da ta hana mu ruwan sha, gwamnatin kuma da ta zo ta yaudare mu akan harkar ilimi.
Ta ce ta wa ilimi ɗiban karan mahaukaciya, sai gashi duk inda ka je za ka ga, ka je ƙauye ka ga ɓarna. Wallahi wasu gininnikan nan aji ba rufi, babu daɓan ƙasa, babu kujeru, babu kayan koyar da koyarwa, sannan malaman ma ba ingantattu ba ne. Son zuciya aka ɗiba aka ba 'yan siyasa, ko wani ɗan siyasa a ce ya kawo wannan ya kawo. Sun kawo jahilai, su kansu masu koyarwa su ma so suke a koyar da su. A cikin gwamnatin nan suna nan jingim. Kuma sannan mutumin da imana haka ce ba za mu kada shi a gwamnati ba. Mutumin da ya hana mutanen ƙauye rayuwa, takin zamani fa ya sayo mota 150 a local gamman 44. Ana sai da takin 28,000 a kasuwa.
A ai farashi farashi ne taki.
28,000 To Allah, na 50,000 gwamnati ba za su iya saye ta ce a kasa.
Har da na 50,000 akwai. Shi ne aka ce aka siyo, aka ce a bada rabin kuɗi.
Ƙarya ne, ƙarya ne. Gwamnatin da take takin da aka siyo, billahi lazi yashi da duwatsu ne a cikinsa. Ni manomi ne, saboda dan daga kwakwaf sai da nasa aka siyo mun buhu ɗaya.
Yanzu kana da shi a gida, in aka zo za a gan Wai a matsayin hujjar da kake maganan nan.
Me zan ci da shi? Me zan ci da shi? Hujja shine ni na farke na gani, kuma yanzu har yau ina da kwano ɗaya a gidana.
Irin wannan ɗin?
Dan ya zama shaida. Takin banza ne, takin wofi. Kuma gwamnati saboda rashin adalcinta, wai to shikenan a biya 25,000 biyar. To a kasuwa ma 28,000 ne wannan takin, ko tirela nawa kake so. Yayi gwaninta.